Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wuta da Auduga na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda murmushi Afnan ta yi ta ce, na daɗe da yafe maka Taufik, ni ma ina roƙonka da ka yafe min ni ma akan abin da na yi maka. Taufik ya ce, na yafe miki har abada Afnan. Afnan komawa ta yi ta zauna tana ma Taufik sannu. Tausayinsa duk ya cika mata zuciya. Cikin Anam ya zo mata da laulayi matuƙa. Ba ta iya cin abinci, girki ma ba ta iyawa, shi ya sa ta yi duk abubuwan da ya dace yake yi kafin ya tafi wajen aiki. Sosai yake tausayin Anam. Kishuwar da Khadija sosai suke rainon cikinsu. Kishuwar duk wani abubuwan da yake yi da yanzu ya daina. Dama matsalar shi ɗaya ita ce Hafsa, domin kuwa ba ƙaramar matsa mishi take ba. Sai da ya yi mata rashin mutunci a kan ta rabu da shi, tare da yi mata gargaɗi kar ta ƙara nunawa ta san shi. Cike da zuciya tare da alƙawari ita da shi har abada. Hafsat ta bar wajen shi ranta a matuƙar ɓace, saboda a cikin mutane ya mata kaca-kaca. Shi kenan Kishuwar da Khadija suka samu sukunin Hafsa. Shi ya sa Khadija ta riƙe wuta wajen faranta ran Kishuwar. Kishuwar kuwa ba ƙaramin jin daɗin mu'amala da Khadija yake yi ba. Ga shi cikinta yanzu ya ɗan tasa gwanin ban sha'awa. Cikin ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Mahaifiyar Aslam ce ta kalli uban akwatunan da ya haɗa, ya kawo mata ta gani. Taɓe baki dai ta ce, yanzu wannan uban kayan za ka kai ma wacce ta taɓa yin aure a gidan wani? Akwati har guda 12 saboda baka san ciwon kanka ba. Na ga alama mutanen nan sun gama da kai kuma zan yi maganin su wallahi. Aslam shiru ya cike da fargaba ya ce, Mom, su waye za su kai akwatunan? Taɓe baki ta ce, sai na duba na gani tukun. Kuma waɗannan gwalagwalan cire su zan yi domin ba ta cancanta da su ba. Ka ji na faɗa maka. In ban da asarar kuɗi a ce gabaki ɗaya sarƙoƙi cikin akwatunan na zinare ne. Shiru ya bai ce mata komai ba, ya tashi ya fita direct wajen mahaifinsa ya je. Ya sanar masa abin da ya faru. Nan take ya kira ta tare da yi mata kashedi akan in har ta ɗauki wani abu a matsayin ba za a kai ma matar shi ba, Allah ya isa bai yafe ba. Shiru tai ba baki. Maganar tsanar Adifatullah ta ƙara yin tasiri a cikin zuciyarta. Haka aka kai akwatunan gwanin ban sha'awa, aka ɗauka aka kai gidan su Adifatullah. Sosai gidan su Adifatullah suka yi musu tarba ta harkar girma, domin kuwa ko gidan masu kuɗi sai haka, 200,000 haka suka ba da a matsayin tukuici. Ba ƙaramin mamaki masu kawo kayan suka yi ba, karɓa suka yi suna ta faman yin godiya. Haka aka rabu cikin mutuntawa da kewar juna. Sosai suka yi mamakin haka daga gare su. Ramadan kuwa kullum jiya yau babu wani changes a tare da shi. Iyayen shi sun yi faɗan har sun gaji sun ƙyale shi. Ramadan kuwa duk inda ya ji makaranta in har ta addini ce sai ya shiga tun daga kan ta safe har zuwa ta dare idan ya dawo daga aiki. Ta haka ne ya zama wani Ustaz a gidansu yanzu. Kowa alfahari yake yi da shi a gidansu, amma fa ko da wasa bai taɓa yin budurwa ba. Domin kuwa a halin yanzu 'yan mata tsoro suke ba shi. Ga kuma rashin haihuwa da aka ce ba zai taɓa yi ba. Sosai mahaifiyar Adifatullah ta duƙufa gyara ta ciki da waje, haka ita ma Adifatullah ba ta zauna ba, ta nemo magunguna masu kyau da inganci don nemo wa kanta martaba wajen mijinta. Hankalinta kwance take gudanar da sha'aninta yayin da suka yi waya da Amira akan yaushe za ta zo. Amira ta ce mata ba tabbas, domin kuwa iyayenta sun hana ta zuwa Najeriya. Adifatullah ba haka ta so ba, ta ci gaba da hidindimun bikinta, ga shi ita ba ƙawaye ne da ita ba. Aslam ya so a cashe a raƙashe, amma Adifatullah ta ce ba ta so. Saboda tun da ta ga take-taken family ɗinsa ba sa son ta, kuma suna yada mata da magana, ya sa ta hana shi duk wani parties. Aslam kuwa farin cikin Adifatullah shi ne nashi, ya sa ya amince da hakan, amma fa ba ƙaramin ɗaukinta yake yi ba. Ya ƙosa lokacin auren nan ya yi, duk da bikin yanzu saura 2 days. Afnan kallon Taufik ta ce, please, ya kamata ka daina sawa zuciyarka wani abu mana. Ka ga da tuni an sallame mu, amma likitoci sun ce akwai abin da ke damunka a cikin zuciyarka. Please Taufik, ka manta da komai, ka faɗa min abin da ke damunka. Murmushi Taufik ya yi mata ya ce, insha Allahu zan cire komai da ke damuna Afnan.
Na yi yunƙurin yin hakan amma na kasa, don Allah ki taya ni addu'a. Allah ya fidda ni daga wannan ibtila'in. Cike da tausaya mishi ta ce, insha Allahu. Kallonta ya yi ya ce, na gode da kulawarki gare ni. Ban yi tunanin kina da sauƙin kai haka ba. Allah ya miki albarka ya baki zuri'a ɗayyiba. Murmushi Afnan ta yi ta ce, amin summa amin. Yau ce ranar da Adifatullah da Aslam ba za su taɓa mantawa ba a rayuwarsu. Wato ranar ɗaurin aure. An ɗaura aurensa a masallacin Juma'ar da ke unguwar, wanda ya halarci manya-manyan mutane da 'yan kasuwa da 'yan siyasa. Hatta mahaifin Taofiq ya je, amma ya yi matuƙar mamakin ganin Aslam ne ya auri Adifatullah. A nan ne ya samu mahaifinta ya nemi gafararsa a kan abin da ya musu shekarun baya. Mahaifin Adifatullah nuna mishi komai ya wuce, sosai ya ji kunyarsa. Ganin yadda 'yarsa ta auri mafiyin Taofiq wanda ya fi shi komai na rayuwa. Tun da Taofiq ya tabbatar da Adifatullah ta riga da ta auri waninsa, hankalinsa ya tashi, tuni ciwonsa ya dawo sabo. Sai suma kawai yake yi, da ƙyar likitoci suka yi nasarar daidaita masa numfashinsa. Sosai hankalin Afnan da mahaifansa suka tashi ganin Taofiq na neman mutuwa. Sosai Taofiq ya jigata ranar, domin kuwa ko kaki ya yi sai dai a ga jini ya fito. Hankalin Afnan ba ƙaramin tashi ya ba, a nan likitoci suka sanar musu hawan jini ne mai ƙarfin gaske ya masa kamu, kuma zuciyarsa gab take da kamuwa da ciwo. Wannan ranar family ɗin cikin jimami da baƙin ciki kawai suke. Yanzun a nan babu laifi cikinta ya rage ba ta wahala, kasancewar yanzun ya girma ya kai 6 months, shi ya sa yanzun ta rage laulayi. Iyayenta kullum cikin kiranta suke a waya a kan ya jikinta. Haka zalika Janan takan kira ta ta ji lafiyar baby. Yau dai Allah ya nufa Adifatullah ta auri masoyinta Aslam, sai dai jikin Adifatullah ya mutu ba ƙarami ba. Tun lokacin da aka kai ta wajen mahaifiyar Aslam suka yi mata wankin babban bargo. Shiru ta yi tana tuna abubuwan da suka ce mata. Mahaifiyar Aslam ce tare da ƙawayenta da kuma 'yan uwanta. Ganin an ajiye musu Adifatullah an ce, ga ta Hajiya mun kawo muku ita amana, sai dai a yi haƙuri da yarintarta, sannan don Allah idan ta yi wani abu da ba daidai ba a kwaɓe ta, ga amana nan. Ƙanwarta ba ta yi ta ƙarasa ba ta ce, ke kuma awa, domin mun san 'yan cirani ne ba su da kowa a Najeriya. Ko ɗauko ki suka yi suka biya ki kuɗi, kuma kina faɗin yarinya ce wannan. Kuma kina faɗin yarinya ce, wannan ce yarinyar? Bazawara ce ba ki bazawara ce ba kika san mai ta min Bazawara ce fa, kika san mai ta ma tsohon mijinta ya sako ta? Ya sa ƙaddara ɗan 'yar uwata ya aure ta? Ai wannan ta wuce ajin yarinya, kuma kina faɗin amana. Mu ne muka aure mishi ita? Ai da ya bi ta uwarsa sai dai ta tsaya a matsayin mai mana shara da wanke-wanke. Mahaifiyar Aslam ce ta ce, ɗauke 'yar matsiyatan nan ta bar min ɗaki, kar ta saka min ciwon talauci. Ba ita ta ce ta ji ta gani ba, za ta iya jurar wulaƙanci? Ba ita ta ce ta ji ta gani za ta iya jurar wulaƙanci na ba har ta aurar min yaro ba? Ai ga ni ga mu zuba mu gani, ɗan halak ka fasa. Sai na azabtar da ke sannan na sa ya sake ki. Kin ga daga nan sai a fara ƙirga miki aure. Wanda suka kawo ta har za su tanka Adifatullah kanta a ƙasa. Ta ce, mu tafi kamar yadda suke buƙata. Kallon mahaifiyar Aslam dai ta ce, duk da na san wannan halayyar ba naki ba ne, domin kuwa yanayinki da fuskarki sun nuna min haka. Wataƙil zigar mahassadanki ne da kuma maƙiyanki. Amma ki sani ni Adifatullah ina ƙaunar ki ƙaunar da nake ma ummana. Ina son Momi, zan juri duk abubuwan da za ki min a gidan ɗanki. Allah ya huci zuciyarki. Ban san zuwa na wajenki zai ɓata miki rai ba. Da na san ranki zai ɓaci ko kaɗan ba zan yi gigin zuwa inda kike ba, tunda na sa ƙafa na tako cikin gidan nan ke kaɗai nake da muradin gani. Amma sai murna ta ta koma ciki, da yardar Allah za ki so ni tamkar 'yar da kika haifa. Hawaye ne suka sauka cikin idanunta. Kallon ƙanwar mahaifiyar Aslam dai ta ce, ba ki ƙarya ba, ba ni da dangi a Najeriya. Amma ina so na miki albishir, kwanan nan za ki ga family ɗina. Ni 'yar dangi ce gaba da bayana, kuma arziki da kike ikirari mahaifina tun yana yaro yake cikinsa. Yanzun da ba shi da shi ya ce yaya? Ina so ki san ƙaddara mai kyau da mara kyau, don kuwa ba ki san me anjima za ta haifar ba. Mai yasa mutane ba za su gane ba akan talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya yi su ba? Ina so ki yi bincike a ƙasar Sudan waye Alhaji Aliyu Gwal. To shi ɗin mahaifi ne a wajen mahaifiyata, sannan kuma Alhaji Abdullahi Khartoum shi mahaifi ne gun mahaifina.
Abin da ya sa iyayena suke zaune a halin da kika gansu yanzu saboda soyayya ne. Kowannensu an mishi zaɓi amma suka ce ba sa so. Haka iyayensu suka yi fushi suka cire hannunsu a kan lamuransu. Yanzun har kuɗi sun saka a kan idan an gansu za su ba da, amma iyayena ba su koma gare su ba saboda suna gudun kar a raba su. Don haka ina so ki yi bincike a kan waɗannan dattijawan, ki san ko su wane ne a ƙasar Sudan. Tashi ta yi ba tare da ta jira amsarsu ba. Suka fita, sannan suka kai ta nata part ɗin. Sallamar Aslam ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Kana kallon Aslam za ka san yana cikin farin ciki mara misaltuwa, sosai yake jin annashuwa a tare da shi, saboda burin shi ya cika. Adifatullah ta zama matarsa halak malak. Ganin tana zaune a tsakiyar gado kanta a yane da belt ya sa shi ƙarasawa gadon tare da yi mata kirari. Zama ya yi dab da ita ya buɗe mata belt ɗin da ta yane kanta da shi, numfashi ya ja ya ce, "Alhamdulillah." Hannunta ya riƙo ya ce, "Matata." Adifatullah shiru ta yi ba amsa, gabanta na faɗuwa. Aslam ganin ba ta da niyyar ba shi amsa ya sa shi tashi ya rage kayan jikin shi ya ce, "Ki tashi ki zo mu yi sallah domin gode wa Allah wannan ni'imar da ya yi mana." Ba musu ta tashi ta je ta yi alwala. Aslam ne ya ja musu sallah, bayan sun idar ya dafa kanta ya yi ta kwararo mata addu'a. Tashi ya yi ya ɗauko wata danƙwaleliyar kaza tare da drinks kala-kala. Matsowa ya gab da ita ya fara feeding ɗinta. Tun Adifatullah na noƙewa ta ga Aslam shi ko a jikinsa. Kaɗan ta ci ta ce mishi ta ƙoshi. Bayi ya je ya haɗa mata ruwan wanka tare da turarukan wanka kala-kala, ya zo ya ce ta je ta yi wanka. Ba musu ta tashi ta je ta yi wankan. Tana fitowa ta ga ya ajiye mata wasu shu'umin night gown. Kallon shi ta yi ta ga ya kau da kanshi yana ƙoƙarin cire kayansa. Towel ya ɗauka ya nufi bayi don watsa wa kanshi ruwa. Ganin ya shige bayi ne ta yi saurin saka kayan ta kwanta ta kanannaɗe jikinta da blanket. Aslam yana fitowa ya shafa duk abubuwan da yake da buƙata. Kashe fitila ya yi ya kwanta. Ganin Adifatullah tana can ƙarshen gado ya sa shi matsawa kusa da ita tare da rungumo ta. Tuni gaban Adifatullah ya fara bugawa domin kuwa ba ƙaramin tsoron irin wannan ranar take ba. Domin kuwa ba za ta taɓa mantawa da gidan Taofiq ba. Don kuwa har yanzu Adifatullah ta maida sex mugun abu. Ko kaɗan ba ta san daɗinsa ba, shi ya sa take matuƙar jin tsoron ƙara aure. Tana jin Aslam na lalubar ta amma ta yi tsit ta kasa yin ƙwaƙƙwaran motsi. Sosai Aslam ke nuna mata zazzafar soyayyar shi, Adifatullah tuni ta ji wani abu ya tsaya mata a rai. Khalisat tana zaune gaban iyayenta tana rabzar kuka a kan su yi haƙuri su yafe mata. Kan mahaifinta na ƙasa ya ma rasa me zai ce. Mahaifiyarta ce ta yi ƙarfin halin faɗin, "Idan kina ganin kin ha'ince mu, to ki sani kanki kika yi ma. Idan kina ganin kin cuce mu, to ki sani kanki kika cuta. Yanzu wa gari ya waya, an aiko an karɓi duk kayan aurenki. Mijin ya ce ya fasa, ya gano cewa ke ba ki da kamun kai. An miki gwaji cewar ba za ki taɓa haihuwa ba. Ko a haka Allah ya bar ki ya saka mana, ba za mu kore ki ba. Amma ga gidan nan ki zauna, kuma na rantse da Allah ke da fita sai dai in aure za ki, ko za a fitar da gawarki a gidan nan, kin cuci kanki. Abin da muka aika ki ki yi a makarantar kenan dama, ashe karuwanci kika tafi ba makaranta ba. Allah ya ga zuciyarmu, mun ba ki tarbiyya daidai gwargwado, amma kin watsar, ki je ke da Allah." Mahaifinta ya ce, "Kuma daga yau kaf ayyukan gidan nan ita za ta ringa yi. Kar ki sake ta ƙara riƙe waya a hannunta, kuma babu ita ba fita. Kin ma kanki Khalisat, wallahi kanki kika cuta ba mu ba." Kallon mahaifiyarta ya ce, "Sun gama kwashe akwatunan nasu?" Mahaifiyarta ta ce, "Sun gama, yanzu babu wani nasu a gidan nan." Fita ya ranshi a matuƙar ɓace, faɗi yake ban ga laifinsa ba domin kuwa ko ni ne na ji mummunan labari a kan matar da zan aura sai na fasa aurenta. Balle shi ganin ta yi a zahiri, ga shi da muka tambaye ta kasa musawa ta yi. Kanta ta yi wa ba mu ba, yanzu dole na je na sanar cewa an fasa bikin nan. Tafiya kawai yake yi yana sambatu. Khalisat kuwa durƙushewa ta yi, ta yi ta faman rusa kuka abin tausayi. Kuka kawai take yi kamar ranta zai fita amma babu wanda ya kula ta a gidan. Kowa sabgar gabansa yake. Haka Khalisat ta gaji da kuka ta tashi ta nufi ɗakin da aka ware mata abin tausayi. Yanzu babu laifi jikin Taofiq ya yi sauƙi. Haka suka tattara suka koma gida, sosai Afnan take kula da shi. Sai a lokacin Taofiq ya fahimci Afnan, ya gane mace ce mai sauƙin kai. Tuni soyayyarta ta yi tasiri a cikin zuciyarsa. Zafin kanshi da girman kanshi yanzu duk babu shi. Ya zama so silent, sosai yake lallaɓa Afnan, kamar yadda ita ma take lallaɓa shi. Haka gidan Taofiq ya ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali, sai dai wani sa'in rashin haihuwa na damunsa. Ganin har yanzu ko ɓatan wata Afnan ba ta taɓa yi ba.
Amma tuni ya fawwala wa Allah lamarinsa, sai dai wani sa'in idan ya tuno da Adifatullah sai ya ji zuciyarsa na bugawa. Kullum cikin addu'a yake akan Allah ya yaye masa sonta. Adifatullah tana kwance nannaɗe da blanket tana murmushi. Haka kawai ta tsinci kanta cikin farin ciki idan ta tuna abin da ya afku tsakaninta da Aslam. Lallai sai yanzu ta yadda babu abin da ya kai auren soyayya daɗi. Bata taɓa tunanin haka aure yake da daɗi ba sai yanzu, ganin yadda Aslam ya haukace mata jiya. Ga sambatu da ya yi ta mata, ga albarkatu babu adadi wanda ya saka mata. Murmushi ta ta ɓoye kanta cikin blanket. Soyayyar Aslam na ƙara yin tasiri a zuciyarsa. Aslam ne ya fito daga bayi, wajen da Adifatullah take kwance ya je ya ɗauke ta tamkar jaririya. Ya kai ta bedroom, Adifatullah rufe fuskar da ta yi tana murmushi. Ya zaunar da ita ta yi sit bath sosai. Adifatullah ta ji daɗi da ta shiga cikin ruwan zafi. Har wani lumshe idanuwa take sai da Aslam ya tabbatar da ta shiga sannan ya fito daga bayin yana gyara musu bedsheet. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.